Hankalin wasu dubannin al'umma a can ƙasar ta Nijar ya yi gagarumin tashi a daidai lokacin da ake ɗaɗɗar akan cewa ana yunƙurin yi wa shugaban ƙasar wato Muhammad Bazoum juyin mulki. Kuma kazalika a halin da ake ciki da yanzu dai sojojin ƙasar ta Nijar sun zagaye duk wani fada da kuma toshe duk wasu ƙofofi na hanyar fadan shugaban ƙasar ta Nijar Muhammad Bazoum, yayin da Muhammad Bazoum ɗin ke tsare a hannun sojojin ƙasar ta Nijar. Yayin da ake zargin Janar Tchiani shi ke jagoran yunƙurin juyin mulkin a ƙasar ta Nijar. A halin da ake ciki dai can ƙasar ta Nijar ɗin tana buƙatar addu'a yayin da ake yunƙurin yin juyin mulki. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin irin halin da ƙasar Nijar ɗin take ciki da kuma fadan shugaban ƙasar ta Nijar da kuma shekara kan shugaban ƙasar ta Nijar wato Muhammad Bazoum. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin kallon wasu cikakkun bidiyoyi da kuma sauraron cikakkun rahotannin. Sojoji sun hana shige da fice a fadar shugaban ƙasar ta Nijar. Nijar mai makwabtaka da ƙasar ta Najeriya ta yi fama ne da juyin mulki har sau huɗu kamar takwarorinta na yankin Sahel. Sojojin da ke tsaron fadan shugaban ƙasar ta Nijar sun tsare duk hanyoyin shiga, sun tsare hanyoyin shiga fadar gwamnatin ko birnin Yamai, lamarin da ya haifar da rudani a cikin zukatan al'umma tare da cece-kuce. Sai dai kuma kawo yanzu dai ba kai ga tantance musabbabin matakin da sojojin suka yi ba. Hakan nan al'amura na gudana yadda aka saba, sannan babu wani rahoton ɗaukar matakan soji. Sai dai kuma 'yan ƙasar ta Nijar ɗin ana zargin cewa wato Janar Tchiani shi ke jagorantar wannan yunkurin juyin mulkin a ƙasar ta Nijar. Da dai wasu cikakkun rahotanni da muka samu nasarar tattarowa daga can ƙasar ta Nijar ɗin.
Ba shiga ba fita a fadar shugaban ƙasa da ke a jamhuriyar Nijar. Rahotannin da ke fitowa daga jamhuriyar Nijar na cewa sojojin da ke gadin fadar shugaban ƙasar sun garkame ko'ina, inda bayanai ke nuna cewa suna riƙe da shugaba Bazoum Muhammad a halin da ake ciki. Haka ma sojojin sun toshe dukkanin hanyoyin da ke kai mutane ma'aikatun gwamnatin ƙasar waɗanda ke kusa da fadar shugaban ƙasa da safiyar wannan Laraba. Majiyoyi daga fadar shugaba Bazoum dai sun ce hatta sauran ma'aikata waɗanda ke aikin ofis ba a ƙyale sun shiga harabar ba a yau. Matakin sojin na Nijar dai ya zo daidai da wanda sojojin juyin mulki suka ɗauka a ƙasashen da ke makotaka da Nijar ɗin a baya-bayan nan. Nijar ta fuskanci wani yunkurin juyin mulki cikin watan Maris na shekarar 2021, kwanaki kalilan kafin a rantsar da shugaba Bazoum Muhammad. Wato al'umma a sassa daban-daban na Yamai, babban birnin ƙasar, a yanzu na gudanar da harkokinsu yadda aka saba, kuma babu labarin katse hanyoyin sadarwa a ƙasar.
Haka zalika, bayan da kun ji irin halin da ƙasar ta Nijar ɗin ke ciki a daidai wannan lokacin, sai ku ƙara gyara zama da mu ƙara sako muku yadda kuma muka ƙara tattaunawa da wasu 'yan ƙasar Nijar irin musabbabin abubuwan da suke haifar da irin wannan cakwakiyar da kuma hayaniya wanda ake zargin Janar Tchiani shine da yake jagorantar ragamar jan yin wa shugaban ƙasar wato Muhammad Bazoum juyin mulki. Ga dai wasu kalamai da kuma wasu furucin da aka tattauna da 'yan ƙasar ta Nijar da suka yi bayanai game da halin da ƙasar ta Nijar ɗin ke ciki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. PNDS Tarayya Diaspora a Cote d'Ivoire. Lallai wannan abin da na tura muku mai wannan hoto, me yake da suna Umar Tchiani, shine yanzu chef de garde présidentielle. An ce kuma chef de garde présidentielle ne tun lokacin Mahamadou Issoufou. An ce sunan shi yana cikin bakin mutane da dama. Kuma Jeune Afrique ita ta wallafa magana shi kuma har yau. Ga alamar aka ce ya ji kwasame-kwasamen kamar ana sa a canza masa matsayi na chef de la garde présidentielle. To shi an muharin duk wannan ya tsulla-tsulla da ta faru yau da sa insha Allah. Ya ga alamar ana son a canza mai matsayi ko a jidda da bisa ga aikin shi. To, in dai haka nan ne a jidda ka da bisa aikin ka, ai baka zamantowa kai ne chef de garde présidentielle har illa masha Allah. Wanda an kashe tun lokacin Muhammad Isu har lokacin Bazoum kana nan, ana iya canza ka a sa wani, a nemi wani wuri ka kuma a baka sai kwamsa. Kai, Allah dai ya tsare mana ƙasar mu kawai.
Allah ya tsare mu da ƙasar mu, ya tsare mu da shugabannin mu, ya kiyaye mu da ƙasar mu, ya kiyaye mu da shugabannin mu. Allah ka tsare ƙasar mu, ka kiyaye ƙasar mu, ka tsare shugabannin mu, kuma ka kiyaye shugabannin namu, insha Allah ya rabbi. Amin, amin, summa amin ya rabbi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chers tontons, les frères, les grands frères et la famille. Oui, voilà. Donc c'est vrai que ce matin, donc à partir de 6 heures, an samu matsala autour de la présidence. Mais je vous assure que maintenant la situation est sous contrôle. Yanzu kawai na bar bureau. Ai kun san bureau mu katanga guda muke da présidence. Donc le président maintenant est libre de son mouvement, la situation est sous contrôle. C'est vrai, il y a eu des petites tentatives, mais qui ont été déjouées. C'est une tentative de coup d'État déjouée. Donc yanzu mutane suna nan suna wucewa, babu komi, y a rien, y a absolument rien. Yanzu ba na hito daga bakin présidence na wuce. C'est vrai que mais yanzu an yi adoptant des mesures de sécurité, ba a shiga ba a fita présidence, kuma tout autour de la présidence, kawai les ambassades, les organismes internationaux comme mu, an ce donc mu yi aiki gida saboda sai an yi contrôle. C'est vrai, il y a des fuites au niveau de la présidence, kuma akwai manyan mutanen sécurité wanda suke cikin al'amarin, wanda ake ma tsammanin an dan tsaida su, kawai 'yan sécurité na Muhammadu Issoufou, kawai ni an yi sitan shi cikin su. Mais yanzu le président est libre de ses réflexions, il est libre de ses mouvements. Sécurité ce kawai za ta yi aikin ta yanzu a san ko menene ya faru, kuma wace mesure za a ɗauka, kuma wa'anne mutane za a tsaida, saboda lallai tabbas sai kun ji des arrestations. Donc je vous donne une information sûre pour arrêter les rumeurs et don mu tsaida jita-jita cikin groupe ɗinmu mai albarka. Ni wani nan bakin présidence bureau na yake, yanzu na hito, don ina ce muku hankali kwance yake, yanzu na hito zan tafi gida. To Ubangijin Allah ya sa alheri. Abinda za mu yi, mai ta addu'a, Ubangijin Allah ka mana kwanciyar hankali cikin ƙasarmu. Akwai matsaloli wanda suke addabar tarayya, sun jima matsalolin da ke addabar tarayya, kuma kowa ya san su. Kuma kowa ya san matsalolin ba da waje suke ba, daga ciki suke. Mutanen cikin tarayya suke da matsala. Mutanen cikin tarayya suke da matsala.
Masu sauraro, kun dai saurara irin asalin hayaniya da kuma abubuwan da suke faruwa a can jamhuriyar ƙasar ta Nijar. Wanda dai a halin da ake ciki dai an yunƙurin yin juyin mulki sau huɗu kenan a ƙasar ta Nijar, kamar yadda takwarorin nata irin su Sahel suke fama. Kuma kazalika kun dai ji har yanzu dai Bazoum yana cikin ƙoshin lafiya shi da iyalan nasa a fadar shugaban ƙasar ta Nijar ɗin. Sai dai kuma sojojin sun daƙile duk wasu hanyoyi na shige da fice na fadar shugaban ƙasar ta Nijar da kuma hana wasu ma'aikata ma zuwa wajajen ayyuka. Masu sauraro, tabbas ƙasar Nijar tana gagarumin buƙatar addu'a a daidai wannan lokacin. Sai dai kuma shi ma shugaban ƙasar ta Najeriya ya ce cewa tabbas ba za su lamunta juyin mulki a ƙasar ta Nijar ba. Kuma kazalika ƙungiyar ECOWAS ita ma ta ce cewa ba za ta lamunce juyin mulki a ƙasar ta Nijar ba. A sauraro, sai ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka domin ci gaba da samun ingantattun rahotanni da kuma wasu bidiyoyi da ɗumi su masu tushe da kuma asali.